من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'du. Yan uwa masu bibiyan wannan shiri a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wani karo na gaba domin tattaunawa akan wannan maudu'i da muke magana akai na ar-rihla ila daril akhirah, wanda yake mana bayani game da abubuwan da za su kasance tun daga mutuwa har izuwa ranar da Allah ta'ala zai tashi bayi tsaye da su gaba gare shi domin hisabi. Idan ba a manta ba, darasi da ya gabata muna magana game da an-nafkhu fi sur. Allah ya bamu labari a cikin Alkur'ani cewa za a yi busa a cikin ƙaho, busa guda biyu, wanda an yi busa ta farko shine dukkan wata halitta za ta kwanta ta mutu, babu wanda zai saura in ba Allah tabaraka wa ta'ala ba, wanda shine mahalicin dukkan bayi. Dukkan halittu bayan an yi wannan busa za su mutu baki ɗaya. Sannan Allah ta'ala zai umarni bayan ya tayar da shi wanda ya yi busa a cikin ƙahon, shine mala'ika Israfil. Bayan ya tayar da shi, sannan ya umarce shi ya kuma busa a cikin ƙaho domin dukkan bayi su tashi, domin kowa ya ga abin da ya aikata domin a yi masa hisabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alkur'ani inda ya ce kullu man alaiha fan, dukkan wanda yake bayan ƙasa zai ƙare kuma zai mutu ne, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wanda zai wanzu ya saura shine zatin Ubangiji dhul jalali wal ikram. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yaqbidu Allahu al-arda yawm al-qiyama, Allah zai danki ƙasa a ranar alkiyama, wa yatwi as-samaa bi yamini, ya nade sammai da damacinsa subhanahu wa ta'ala, thumma yaqul, sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce anil malik aina mulukul ard, ni ne mamallaki wanda na mallaki komai, ina waɗanda suke da'awa cewa sun mallaki duniya, sarakuna da suke jin cewa sun yi mulki a duniya, ina suke? A ranar babu kowa, dukkaninsu sun kwanta suna matattu. Shine faɗin Allah ta'ala kullu man alaiha fanin, duk wanda yake bayan ƙasa mai ƙarewa ne, mai mutuwa ne, babu wanda zai wanzu sai ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala, sai kuma waɗanda Allah ya togace da Allah ya ce illa man sha Allah, sai wanda Allah iso, su kaɗai ne ainihin za su saura wanda Allah ya togace a cikin wannan aya. Bayan busa ƙaho na biyu, bayi baki ɗaya za su tashi su tsaya a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Shine faɗin Allah ta'ala thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, sannan za a kuma busa karo na biyu, bayi baki ɗaya za su tashi a gaban Allah, wato domin fuskantar abin da suka aikata na hisabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yau mai ba'athumullahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. A wannan rana ne Allah ta'ala ya ba'athuhumullahu jami'an, zai tashi dukkan halittunsa baki ɗaya, zai tashi mutane da aljanu, fa yunabbi'uhum bima amilu, ya ba su labarin abin da suka aikata. Allah ta'ala ya ce ahsahu Allahu wa nasu, Allah ya kiyaye duk abin da suka aikata, an rubuta, kuma dama dai Allah ya sani a cikin iliminsa, kuma ya sa mala'ika ya rubuta a lauhul mahfuz. To amma a wannan rana za a tsaye da bayi, kowa ya ga abin da ya aikata. Wallahu ala kulli shay'in shahid, kuma Allah mai shaida ne akan dukkan komai. Saboda haka Allah zai tashi bayi domin ya yi musu hisabi, domin kowa ya ga abin da ya aikata. Bayi za su fito daga cikin kabari, daga cikin ƙasa, kamar yadda muka karanta hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fayanbutuna ko fayanbutu ajsaduhum kama yanbutu al-baql, wato jikkunan halittu za su fito daga cikin ƙasa irin yadda idan aka yi shuka take fitowa daga cikin ƙasa. A wannan lokaci ne za su fito, sannan kuma za a kirawo su baki ɗaya zuwa ga inda za su tsaya domin hisabi. Shine faɗin Allah ta'ala fatawalla anhum yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Allah ta'ala ya ce fatawalla anhum, ya kai wannan manzo mai girma, ka kau da kai ga barin waɗannan mutane waɗanda suke musa cewa ba za su tsaya a gaban Allah a yi musu hisabi ba.
Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, ka jira ka ga ranar da mai kira zai yi kira zuwa ga wannan abin da mutane ba su taɓa ganin irinsa ba. Khusha an absaruhum, za ga idanuwan suna cikin ƙasƙanci. Yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir, suna fitowa daga cikin kaburbura kai ka ce fari ne wadda aka watsa su. Ma'ana daga ko'ina a bayan ƙasa halittu suna fitowa, mutane suna fitowa daga cikin ƙasa domin amsa wannan kira, domin tafiya inda aka kira su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa a wannan rana da za a tashi bayi daga cikin kaburbura, kowa zai tashi ne akan abin da ya mutu akai. Na kirki zai tashi akan kirkinsa, wanda yake ba na kirki ba zai tashi akan abin da ya aikata domin ya gani. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yub'athu kullu abdin ala ma mata alai, kowane bawa za a tashe shi ne a ranar da za a tashi bayi akan abin da ya mutu akai. In alheri ne ya tashi akan alheri, in akasin haka ne ma dai akan haka zai tashi. Farkon wanda zai tashi bayan an busa ƙaho na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari a cikin hadisin da muka karanta a baya. Wani Bayahude sun yi saɓani da wani mutumin Madina Ansari, yayin da Bayahudan ya yi rantsuwa yake cewa la wallazi istafa Musa alal bashar. Suna ciniki sai ya rantse shi, Bayahudan ya ce la, ba za a yi haka ba, na rantse da wanda Allah ya zaɓe shi, ko na rantse da Allah da ya zaɓi Annabi Musa akan dukkan bayi. Sai wannan Ansari ya mari wannan Bayahude ya ce manzon Allah yana cikin mu sallallahu alaihi wasallam, zaka ce Allah ya fifita Annabi Musa akan bayi? Sai wannan Bayahude ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To yayin da manzon Allah yake yin hukunci tsakaninsu sai yake cewa ku daina fifita wani annabi akan wani. Ya ce ku daina fifita annabawa waninsu akan wani. Manzon Allah ya fusata yayin da ya ji abin da ya faru, ya ce la tufaddiluni baina, la tufaddilu baina anbiya Allah, ku daina baina anbiya illa, ku daina fifita tsakanin annabawan Allah. Yake cewa fa innahu yunfakhu fi suri fa yas'aku man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Ku sani ranar alkiyama za a yi busa a cikin ƙaho, dukkan bayi za su kwanta suna matattu sai wanda Allah ya ga dama. Thumma yunfakhu fi ukhra, sannan a yi busa karo na biyu. Fa akunu awwala man yub'athu, ni ne farkon wanda Allah zai tashe ni daga mutuwa. Fa idha bi Musa akhizun bil arsh, ina tashi sai ga Annabi Musa yana riƙe da ginshikin al'arshi. Ma'aikin Allah ya ce fala adri a husiba bi sa'aqati yawm at-turi am bu'itha qabli, ban san me yasa ba, shin an tashi Annabi Musa ne kafin ni ko kuma a'a sakayya aka yi masa da wannan tsawa a Turi Saina lokacin da Allah ta'ala ya ainihin yi tsawa dukkanin banu Isra'ila waɗanda suka je suka kwanta suka mutu. Ban sani ba ko dan wannan ne aka yi mai sakayya wannan karan shi bai mutu ba kamar yadda ragowar bayi suka mutu, ma'ana yana cikin wanda Allah ya togace cikin faɗin Allah illa man sha Allah. Sai manzon Allah ya bayyana cewa Annabi Musa alaihi salam bayan manzon Allah ya tashi zai gan shi yana riƙe da wato ginshiƙin al'arshi. Ya zo a cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, ni ne shugaban dukkan 'yan Adam a ranar alkiyama. Wa awwalu man yanshaqqu anhu alqabr, ni ne farkon wanda kabari zai tsage idan an yi busa ta biyu kenan, lokacin da bayi za su fita daga cikin kaburburansu su nufi inda Allah ta'ala zai haɗa su waje guda. Manzon Allah ya ce ni ne farkon wanda kabari zai tsage in fito. Wa awwalu shafi' wa awwal mushaffi', ni ne farkon wanda zai nemi ceto a gobe kiyama, kuma ni ne farkon wanda Allah zai ba wa ceto a ranar lahira. Kaga wannan shi yake bayyana mana cewa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai tashi bayan an yi busa ta biyu, sannan ragowar bayi su tashi. Sannan kuma bayan haka sai a kora bayi zuwa ga inda Allah ta'ala zai tsaye da su, shine ardu al-mahshar. Al-mahshar abin da ake nufi tattara bayi waje guda, shine al-hashru, tara su da kuma kora su a waje ɗaya su haɗu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Allah yana bayani game da waɗanda suka kafircewa Allah cewa ranar alkiyama, ranar da za a tashi bayi, Allah ya ce za mu tashi waɗanda suka kafircewa Allah ala wujuhihim, akan fuskokinsu, Umyan, suna makafi, wa bukman, suna kurame, wa summa, wa bukman, suna wato bebaye, wa summan, suna kurame. Ma'awahum jahannam, makomansu ita ce wata jahannam. Wannan in an tashi bayi kenan, farkon waɗanda za a tasa cikin kafirai za a tashe su a wannan yanayi. Sannan masu imani, mummunai, mutanen kirki, Allah zai tashe su a cikin yanayi mafi kyawu. Shi yasa Allah yake cewa yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. A ranar da za a tashi bayi bayan an busa ƙaho na biyu kenan, masu imani mutanen kirki Allah zai tashe su cikin kamala, wato cikin yanayi mafi kyau, wato za su nufi inda Ubangiji yake a matsayin baƙi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ummul Mu'mina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta rawaito hadisi tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yuhsharu annasu hufatan uratan ghurla. Za a tashi mutane a ranar da za a busa ƙaho karo na biyu suna hufatan, huntaye marasa tufafi, suna marasa takalma a kafafunsu, ura, suna huntaye marasa tufafi, ghurlan, kuma suna ɗauke da, wato suna yanayinsu na wanda aka haife su, ma'ana babu kaciya tare da su. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ma'aikin Allah ya faɗi wannan magana sai hankalinta ya tashi. Ta ce, ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u ba'dhum yanzuru ila ba'd. Za a tashi mutane a wannan yanayi, maza da mata, shashe suna kallon shashe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'amru ashaddu min an yahummahum dhalik. Ya ce ina ya Aisha, al'amarin tashin alkiyama ai ya wuce a ce wani ma yana ƙoƙarin ya ga wani, kowa ta kansa yake yi. Haka za a tashi mutane a wannan rana a yanayi na tsirara, babu tufafi, suna tafi babu takalma, kuma suna ɗauke da ainihin loɓarsu kamar yadda aka haife su. Za su tashi maza da mata a lokaci ɗaya. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah ya yi musu huɗuba yana cewa innakum mahshuruna ila Allah ta'ala, ya ku mutane za a tashe ku baki ɗaya a kora ku inda za ku je gaban Allah ta'ala domin hisabi. Huratan, kuna huntaye babu tufafi, hufatan, kuna marasa takalma, gurlan, waɗanda ba a yi musu kaciya ba. Haka za a tashi bayi. Allah ya ce kama bada'na awwal khalqin nu'idu, kama yadda muka faru farkon halitta haka za mu maido da su, wa'adan alaina, alkawari ne inji Allah ta'ala muka yi, inna kunna fa'ilin, lalle za mu yi haka. To wannan shine halin da bayi za su tashi yayin da aka busa ƙaho karo na biyu. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Allah ta'ala ya ba mu tawfiki da dacewa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.